ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau ita ce ranar 9 ga wata ko? 9 ga watan 4, wato watan Rabi'ul Akhir. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 12 ga watan 10 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Zonto a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 153, haka ne ko? Darasi na 153 kenan. To, muna kan wata gaba muhimmiya, alfaslun rabi'u, alhadiyul qur'ani fi tarbiyya, wato salon alqur'ani wajen ba da tarbiyya. Akwai hanyar da alqur'ani ya biyo wajen ɗora mutane akan tarbiyya, wanda idan aka ce tarbiyya, da yawa mutane sukan tsammanin yara ake ba tarbiyya. Babu ko shakka ana ba yara tarbiyya, amma dole sai babba ya samu tarbiyya kafin ya ba mai, ya ba yaro ko? Sannan ita wannan tarbiyya ba a gama ta sai da aka koma ga Allah. Ana nan kullum ana cikinta, kullum ana yi. Hasali ta wani gefe ma iya cewa abin da kuke faɗa cewa discipline, ba shi na ce ƙasa kaza akwai mai, akwai discipline. Yanzu a tambaye ka ƙaulan wahidan, Najeriya akwai discipline? Fi sabilillahi, me za ka ce? Babu. Na ta gaya wa 'yan uwa yadda tafiyar da muka yi kamar kwana 16 zuwa 17 a ƙasar Ghana, mun je region biyar, jihohi tara. Tsakani ga Allah, duk inda aka auna sai ga mun zube mu 'yan Najeriya. Kuma abin da ya janyo mana wannan face ɗan sanda da aka ɗauka aiki, aka ba shi albashi don ya hana ɓarna, sai ya zo yana bin one way. Ba haka yake ba? Yana bin one way kuma ya sa siren. Bi ma'ana, in ma ba ku gane ni ne mai rusa doka ba, to ku kallo ni nan. An ce kada a yi, na yi. Haka muke duk inda muka je. A nan filin jirgi wani wai passport ɗina wai ba ni ba ne. Abu ya baka mamaki, mutum bai san abin da yake yi ba. Ba passport ɗinka ba ne, ka tafi wata ƙasa ka dawo da shi. Ka dawo za ka gidanka ma ba kai ba ne. Ya ce mace yake gani, na ce ba matsala. Haka ya ce mu wai mace nake gani, na ce ba matsala. A daidai inda zai gani mace ya gani a system ɗin. Haka yake faɗa. Kamar wasa ya riƙe ni kusan awa guda ina kallon shi. Sai ya leƙo, zo ka gani, kai ne wannan? Yanzu ya za ka kalli namiji ka nuna mai ka ce kai ne wannan? Na ce ba ni ba ne, ni namiji ne. To matarka ce? Na ce ai da ka gan mu tare, wannan ba matata ba ce. Don Allah, wace irin ƙasa ce wannan? Ka ƙaddara ɗan wani ƙasa yawa irin wannan. Wanda muke tare ya zo, na ce a kar ka, aikinsa yake yi, aikin ne kawai bai iya ba, amma aikinsa yake yi, sai dai bai iya ba.
Sai da wanda ke gaba da shi ya zo ce an samu kuskure ne wajen uploading. Yanzu ka zo uploading hoto, ni ne nake kan system ɗin, saboda Allah. Idan an samu kuskure, wa ya kamata ya rufa wa kansa? Rufa wa kansa. Wai hoto inda za a sa ne aka sa mace. Yanzu a wata ƙasa sai an hukunta mutum kan wannan shirman da ya yi, don haka na iya janyo ma wani matsala har ya tafi bursuna, alhali ba kuskurensa ba ne, kuskuren ma'aikata ne. Amma can da aka tsallaka wata ƙasa haka suke yi, su ba su ga hoton mace ba sai kai. Wato abin bakin ciki ne kaga ƙasarka ta tsaya wuri ɗaya, ba discipline. Babban matsalar ƙasar nan ba discipline. Don haka za a ba 'yan sanda Hilux da aka siya miliyan 5, miliyan 10, miliyan 20 misali, su dagargaza ta a wata 6, su bubbuga ta a rami, su kace-kace da ita. Sojoji ma su lalata tasu. Mutum baya ganin cewa kuɗin ƙasarsa za a sake kashewa a sai wani, maimakon ya jalauta abin yadda zai ƙara amfani wani gefe. Akwai tarbiyya da za mu iya ba kanmu, mu muna iya ba kanmu tarbiyya. Wayanda kake sha'awa sun ci gaba, ai ba haka nan suka ci gaba ba. Ƙiri-ƙiri ana ganin kwata ta toshe, ta fara lalata titi, kowa ba aikinsa ba ne sai titin ya lalace. Ba haka muke ba ƙasar? Idan zan ta kawo wannan ma ƙarshe ba za mu yi karatu ba. Amma wanda nashi ya fi muni ba kamar wanda aka biya kuɗi ya tsara doka, ya riga kowa karya doka. Biyansa ake albashi don ya kare doka. Don haka wannan mu ɗauka jarabawa ce. Shi yasa shugabanni, Allah ya sani ba kare su nake yi ba, sun samu dama ne a kanmu, shi yasa suke mana abin da suke mana. Da mu ma kowa zai gyara a gefensa za a samu sauƙi, abin ba zai kai haka ba, abin ba zai kai ba, zai munin haka ba. Amma yanda ya muni, to abin ya wuce da kake tsammani. Sai dai mu ci Allah ya gyara zuciyarmu. To za mu tashi darasi na 153, kuma gaba ta uku: Alqur'anu yurabbil muslima ala an takuna alaqatahu mubasharatan ma Allah azza wa jalla. An ga wurin ko? Lamba na uku. Alqur'ani yana yi wa musulmi tarbiyya ta yadda alaƙarsa da Allah za ta kasance, alaƙarsa da Allah za ta zamo mubasharatan, alaƙa ce ta kai tsaye. Muna ganewa? Ai an ga wurin ko? Yawwa, Alƙur'ani yana tarbiyyantar da musulmi alaƙarka da Allah ta zama alaƙa ce ta kai tsaye. Fala yahtaju ila wasa'ita wala shufa'a, baka buƙatan ɗan tsakani, intermediary kuke cewa ko menene, ko dai turanci da kuke, wato baka buƙatar ɗan tsakani, sannan baka buƙatar mai ceto. Kamar yadda addinin 'yan ɗariƙa ya koma, yana da wahala a bari ka roƙi Allah kai, sai dai ka bashi kuɗi ya roƙa ma Allah. Ɗazun nan na ga bidiyo yana yawo, wasu sun je kabarin Shehu Tijjani, haka ne ko? Suna ce mishi matsalar da ake ciki a Najeriya yanzu, don Allah wurin Tijjani za a? Fi sabilillahi, haka ya kamata? Kuma malamai da kuke tafe da su kuna jin su, ba za ku tsawata musu ba? Wannan bala'in kadai ya isa ya janyo mana masifa a Najeriya. A ce ga 'yan Najeriya ba za a roƙi Allah a masallaci ba, ba za a je Ka'aba a roƙi Allah ba, an tafi kabarin Shehu Tijjani. Ba abin da Tijjani zai iya yi, ba abin da ɗan Fodiyo zai iya yi. Wanda ya riga ya mutu, Allah ta'ala ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce in za ku yi ta kiran su ku ta yi, ba sa jin kiran ku. Walau sami'u, inda ma za su ji din, mastajabu lakum, ba su iya amsa muku. Idan kuka ci gaba da bin su har lahira, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar lahira za su kafirce ma, za su butulce ma, za su fanɗare ma wannan shirkar da kuke yi. Kenan wanda ya je kabarin Tijjani neman taimako mushriki ne na gaske. Idan aka ce a kawo kafirai fa da shi, dan mushriki ne, ya riga ya rabu da Allah, domin ya je wajen wani neman abin da ba mai iya baka duk duniya sai Allah. Shi yasa ko kabarin Annabi ka je, baka roƙon Annabi haihuwa, a'a, sai dai ka gaida Annabi, kai salati, kai addu'a wa Annabin, sai ka bar wurin. Amma kar ka ce Annabi ba na haihuwa. Idan haihuwa kake nema, ga masallaci can, je ka roƙi wa Ka roƙi Allah. Wannan daga cikin abin da ke janyo mana masifa a Najeriya, shirka. Idan kun yi ɗaya, Allah ya haƙuri. Kuka yi biyu, Allah ya haƙuri. Kuka yi uku, wata rana idan Allah ya waiwai kanku za ku ji ba daɗi. Ai kun ga dai jihar Zamfara bala'in da ake ciki, ko ba haka ba? Ita ce fa aka yi wajen wilbaro uku na Alƙur'ani da aka tono a masai a jihar Zamfara kafin wannan bala'in. Alƙur'ani a masai, a toilet, a soakaway, sai da aka yi wilbaro uku. An wulaƙanta littafin Allah. Wani mushriki ya ba da fatawa an binne Ƙur'ani a bayi. Aiko ana ɗanɗana kuɗa. Shi kuma Allah ta'ala yake cewa ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron fitina. Fitina ita ce shirka. Bala'i in ya taso bai shafan wanda ya jawo shi kadai, da wanda ya ji, da wanda bai ji ba, da wanda ya gani, da wanda bai gani ba, abin duk sai ya shafe shi. Yau yaya wannan jiha ta Borno, har cewa wani yake yana yin Yasin ya ajiye, idan an samu wanda ya saba mai ya jefe shi da ita. Yasin zai yi ya ajiye. Allah ya saukar da Yasin ne don ka kumbura ma wani ciki? Allah ya saukar da Yasin don ka kashe wani? Ka karanta suratu Yasin din, wal Qur'anil Hakim, ba ba ka ba? Kada ka karanta, Allah yana gaya maka girman sa. Litunzira qauman, dan ai gargaɗi a ja kunne na mutanen da ma unzira aba'um, abin da aka yi wa iyayensu gargaɗi da shi, suna cikin rafkana. Idan kana bi kana bi, duk tauhidin da kake nema zaka samu cikin suratu Yasin. Amma sai mutum ya mai da Yasin sura ce ta tsafi, yawa Allah ƙarya, yawa Allah ƙage, ya ɗaura kansa fitina. Da Allah ya juyo an ji daɗi. To haka ko ina ka yi ƙiyasi, ko ina haka ne. In dai ana samun wasu na bautar kabari, wallahi ba za a fita daga fitina ba. Wannan kenan. Tsokanar Allah, musamman almujaharatu bil ma'asi, ya zama sabon da ake yi na bayyana ne. Sabo guda 100 a ɓoye ya fi sauƙi a kan sabo ɗaya a bayyane wanda ake wa Allah izgili da shi, wanda ake yin sa a fili kowa yana ganin shi ma ya isa. Aiko muna ji a jikinmu. Ka duba ƙasan nan, ka je ka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce khamsun bi khamsin, idan kuka yi abu biyar, wallahi sai abu biyar sun faru da ku. Kowa ya je ya zauna da Turanci da Larabci da wani yare, ka kalli wannan hadisan, cikinsa muke tsakiya, ba gaba ba baya. Ba mutanen da za su tauye mudu face Allah ya jarabce su da zaluncin shugabanni. Tauye mudu, a ce kai ma'aikaci ne, an ɗauke ka ƙarfe 8 zuwa 6, ka gudu da la'asar, kuma ka karɓi kuɗin awa 2n nan. Me ka tauye? Wailul lil mutaffifina. Allah ya ce bani ya tabbata ga waɗanda suke tauye mudu, suke tauye ma'auni. Kamar ka ce su waye? Ya ce allazina idza talu ala nasi yastawfun, su ne in sun zo auna ma wasu, in sun zo auna su cika. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, in shi zai auna sai ya tauye, in zai auno sai ya cika. Zai karɓa albashi cikakke, zuwa aiki rabi da rabi, sai kwance a gida. Sai 12, wai ya zama oga yanzu, 12 yake fita ofis. Ba za a fara aikin ofis da shi ba sai bayan azahar. Da la'asar kuma ya gudu, ko kuma ya zauna yana shan shayi ya ƙi yin aikin. Ya muke? Ba mu ba ne? Wannan ma'aikatan gwamnati kenan ko ma'aikatan kamfani. Ka je ka ga mugayen 'yan kasuwanmu. Ka siyo buhun shinkafa ka fidda datti, ka siyo buhun masara ka fitar da datti mudu nawa. Azzalumai, mutum na ƙauye ya iya zalunci. Idan kana so ka ga bala'in da muke ciki, yadda bala'i ya mana zurfi a Najeriya, ka tura kuɗi ƙauye ka ce a yi maka noma. Kamar kusan shekara 7 da suka wuce baya, 5 zuwa 7, mun je za mu yi noma. Ni dai 200,000 na ba da, in tura 20,000, in tura kaza, wai ka ɗan samu abin da za ka rage. To ni dai da aka taimake ni ma cutar bata shafan sosai ba, na samu buhu ɗaya ni na masara. Shi ma na yi tafiya kilomita ya kai 70 wajen ɗauko shi. Ba san ko kuma ya ce matsalar ba.
200,000 shekara 5, ko yau dai da ake tsadan nan, 200,000, in dai ɗanyar shinkafa ce sabuwa, ta sai ma buhu uku ko huɗu. Haka ne? To shekara 5 ko ya kai 7, aka zuba kuɗin nan a noma, aka ban buhu ɗaya na masara da ƙyar. Amma wannan fa za a zauna da shi yana zagin wa? Shugaban ƙasa, yana zagin gwamna, gwamna mugu ne, kai kuma salihi. Ko ba haka ba? Wato ina son mu gane bala'in mu duka ne, haka muke, halinmu ne. Kuma in ba sassautowa kowa ya yi ba, ya yadda zai gyara, ƙasar ba za ta gyaru ba. To kaji kuma wayanda ake wannan abin da su ne ya kai shekara 70, dubara ta riga ta kare masa. Allah ka gyara zuciyarmu. Malam, duk wanda ya shekara 70, wallahi ya kamata kullum yana zuwa makabarta ma, yana kai ziyara, saboda an jima yana iya isowa, ya riga gama kai ƙarshe, kawai ɗauka shi ke ba a yi ba, amma ya kai ƙarshe. Allah ka gyara imaninmu. So don haka Alƙur'ani yana daidaita musulmi, alaƙar shi da Allah ta zama alaƙa ce ta kai tsaye, baya buƙatan wanda zai shiga tsakani ko ya masa ceto. Ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi, Allah yana magana da manzon mu Annabi Muhammad, ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ina Allah yake, fa inni qaribun. Allah ya ce ka gaya masu ina kusa da su, ina nan kusa. Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa roƙon wanda ya roƙe ni in ya roƙe ni, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, ina sauraron koken mai koke in ya koka mani. Mun gane magana? Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kira da roƙon mai kira in ya kira ni. Don haka ka gaya musu wannan sharaɗi guda biyu, falyastajibu li, tsarin da na tsara, dokokin da na shimfiɗa a duniyan nan tawa, su amsa mani su bi su. Ka gaya musu ya manzan Allah. Muna ganewa? Duniyan nan tawa ce? Duk mun yadda ba mai komi a ciki sai wa? Wa yake da sama? Wa ke da ƙasa? Teku, ƙasa, komi nawa ne? Na Allah ne ko? To tunda duniyar ta Allah ce, manual ɗin yadda za ta tafi ya kamata daga wajen wa yake? Sai Allah ya ce falyastajibu li, ka gaya masu su saurare ni, su amsa shimfiɗar da na shimfiɗo na dokoki, su ji ni, su bi abin da na sa su, wal yu'minu bi, kuma su yadda ni ne abin bauta, su yadda ni ne Allah, su yi imani da ni. In suka yi wannan, la'allahum yarshudun, tabbas Allah ya ce zan shiryar da su, zan ba su shirya idan sun yi wannan. Tambaya shine, mun yi imani da Allah? Ba ka gane haka sai aiki ya zo. Da kakala ka ce kai, a dai imani da Allah. Yawwa, a baki kan mun yi imani, amma aikinmu yana gwada akwai ƙura, akwai magana. To a dokokin Allah wane muke bi? Yanzu kowace ƙasa ta yadda a yi komi. Yau da za a ce za a yi shari'ar musulunci, za ka ga mutum yana faɗa da shari'an ne bai santa ba. Da an kira sunan musulunci, an ce shari'ar musulunci, sai ya ɗauki maganar da maƙiyan musuluncin suka gaya masa. Za a yanke hannu, za a yanke ƙafa, za a yanka mutum. Ba haka suke tsorata su ba? To an ce ma za a jefe wanda ya yi zina. Kai zina kake? Me na tashin hankali? Ai ba ruwanka. In an shekara na ɓarawo, ai ko girgiza ɓarawo ne kai? Cewa haka za a yanke hannun ɓarawo. In kuma kai ne ɓarawon aka yanke hannunka, ba a taimake ka ba? Ai an taimake ka, da ka je lahira gara a yanke ma hannun ka je ba hannu, ya fi maka. Wannan fa propaganda ce, kururuwa daga maƙiya Allah, maƙiyan musulunci. Iyakarta ce, kururuwa ce. Amma in aka yi maganar shari'ar musulunci, ba haka ake nufi ba.
Kwanan nan an buɗe kasuwa, Islamic market, a yankin Yarbawa, Osun State. Wannan kasuwar 'yan wata jiha suke aiko saƙo a sai musu abinci. Wallahi da wannan abin da aka fara yi shine za a iya kau da fushin Allah. Duk wani abin da ya ci karo da musulunci ana ƙoƙarin a cire shi. Iyakar tafa kenan. Abin da Allah yake so, kada in cuce ka, kada ka cutar da ni. Iyakar tafa kenan, bai wuce haka ba. Kada ka mun rufa-rufa, kada na yi ma rufa-rufa. Shari'ar musulunci fa ba kadai ta tsaya ba ne alal hudud. Alal hudud shine abin da ake ce kaman capital punishment, ba su ba ne ake magana, manyan hukunce-hukunce. Wannan capital punishment yanzu haka ana yin sa a ƙasashe. Akwai inda suna harbe mutum. Ba kwanan nan amma wani allura ya mutu ba? Wannan a cikin me za a sa shi? Kisa aka yi. Ya halatta? Ta ina ne ya zama daidai Amerika za ta iya yin kisa don mutum ya cancanci kisa, wanda ma wanda aka kashe mashkukun ne fi jarimatihi, ba a tabbatar da laifinsa ba alal yaƙini, amma suka kashe shi? Mu kuma a musulunci cewa aka yi li'an ya bari alƙadi, ko alƙali ya kuɓutar da mutum shi ya fi a ce, wato li'an yi kuɗi alƙadi fi tabri'ati khairun min an yi kuɗi a fil iqabi. Alƙali ya yi kuskure, mutum mai laifi ne, ya rubuta bai da laifi, ya sallame shi a kuskurance ya sallamai, a musulunci ya fi alheri akan a ce alƙali ya yi hukunci a kuskurance, sai da aka yanke hannu sai ya gane bai da laifi, ko sai bayan an kashe aka ce a'a. A musulunci idan aka samu yanayi yanayi sai a rinjayar da ba laifin a saki mutum. Idan ta tabbata da laifin ana iya dawo da shi, amma in an hukunta shi baya da laifin ya za a yi? Ka ji hikima da sauƙin musulunci. Wayannan abubuwa jama'a, wato 'yan kururuwa ne, 'yan propaganda, maƙiya musulunci. Kuma lil'asaf, alhamdulillah yanzu ana karatu, amma mun fi samun wannan ƙalubale daga 'yan uwa 'yan boko. Wato ban san wani tunani ake sa wa mutum ba a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya koma yana faɗa da addininsa, amma shi bai san haka ba. Da yawa za ka samu mutum bai san addini ba, political science ya karanta, ko injiniya ne, ko likita ne, sai ita tsoma baki kan harkokin addini, kuma bai san shi ba akan zurfin sani. Kamata yayi yadda ka shekara 4 kai digiri can, ka shekara 4 kai masters can, ka shekara kaza kai PhD can, ka shekara kaza, ka taimaka ka ba da lokaci ka je Sudan ko Saudiya ko ta ƙasa kai irin wannan ilimin. Yadda ka san wannan, ka san wannan, sai ka auna. Ko ba haka ba? Domin in baka san abu ba, baka iya magana kan shi. In baka san abu ba, baka iya magana kan shi. Wani ya ji an ce za a yi jam'iyyar matasa, me ake cewa, tafiyar matasa a Najeriya, sai ya ji na ce ina ciki. Yanzu kai abin da baka san kanshi ba. Na ce to ai don in sani na je, kada a ban labari. Wayannan ma ba mu san kansu ba wanda ake yi. Kuma duk abin da ake, ina so in je in leƙa domin in san me ake yi. Jama'a muna ganewa? Ko san muna da wani ciwo a nan Najeriya lil asaf. Daga cikin abin da ke damun mu yau, idan ka haifi ɗa ya ɗan girma, kana noma, ya ce baba kawo abin noman, na ga ka ɗan gaji in ma noman, da sauri za ka bashi. Allah ya kawo mai sauƙi. Idan kana da shago kana tsarewa, yaro ce baba kawai koma gida zan tsare, ka samu mai sauƙi. Duk abin da kake na wahala, idan yaron ka ya karɓe ka kana jin daɗi, amma ban da mulki. A'a, ɗan shekara 80 ni ne zan yi. Ba sa kun gane, ban da mulki ba zai bashi ba. Ce ai yaro ne, yara ba su san me ba, ba su san mulki ba. Inda wahala ce da ya bashi. Da kun lura, inda wahala ce da zai bashi, amma tun da mulki ne akwai daɗi, ba zai bashi ba. Waɗanda suka yi mulki irin su Yakubu Gowon, an ce lokacin da ya zama shugaban ƙasa bai wuce shekara 35 ba, kama ya kulu. Da yawansu matasa ne. Don haka ni abin da kullum nake cewa shine addini, muna ganewa, ayyukan addini Ayyukan ƙasa, ayyukan kaza, duk abin da ya ta mu janyo 'ya'yanmu su fahimci abin da muke su ɗora kai. Don haka aka ce mu zo da yara masallaci. Idan yara ba sa zuwa masallaci, wata ran za ka koma baya ka gaba kowa. Amma in suna zuwa masallaci, suna zuwa wurin karatun nan, wata rana su za su yi liman, wata rana su za su yi ladan, wata rana su za su ba da karatu, duk abin da ake nema su za su yi, saboda mun nuna musu. To bayan mun ƙi nuna musu fa, sai su tafi wurin me? Yanzu yaranmu in ba su zauna karatun nan ba, don Allah suna ina? Agalabu zanni. Eh? Ba a wuce nan. Wanda ya ƙoƙari ka samu a waya, wani ka samu a ina? A talabishin. Shine. Wane ne ya fi? Su zo karatu ko su je talabishin? Talabishin ba 24 hours ba ne? Karatu awa nawa ke? Don haka ya jama'a, yana da kyau komi ka san shi. Mu an riga an fenta mu a duniya. Duk wanda ya ce zai yi shari'ar musulunci, Turawa za su yi ca a kansa. Ca! Yau Afghanistan sun yi kaza, sun hana mata ilimi. Ba haka ake cewa ba? Sun hana mata kaza, Afghanistan sun yi kaza. Wa'innan maƙaryata, ka duba Google ɗinka yanzu. Su suka rubuta top 10 countries, top 10 countries with highest rape crime, rape crime. Su suka rubuta, suka kawo ƙasar Ingila, United States of America, suka jero ƙasashensu, su ne top. Kuma wannan sun yi compiling ne daga from government sources. Wani wurin a samu 79%, wani wurin a samu kaza percent na mata sun yi experiencing sexual assault. Duk aka suke faɗa fa. Amma kuma su ce 10 worst countries to be a woman, sai su ce Saudi Arabia. Wannan ba contradiction ba ne? Fi sabilillahi. Eh? Ya za a ce top 10 countries with highest rape crime, sai kuma su zama su ne 10 best countries for women? Eh? Duk da dai mu a iya cewa ba mu jin Turanci, mun yadda, taslimul jadali, mun ji ba mu jin Turanci, amma dai masu jin Turanci ya kamata su duba mana maganar nan. Su duba maganar nan. Yanzu haka in ka je Google zai baka ƙasashen, duk da suna updating. Me nake so in kawo mana? Hangen kitse muke wa rogo, gara mu da su. Ba inda mace take zama lafiya irin ƙasar da ake bin Allah. Wannan ita ce gaskiya. Duk abin da za a so mace ta yi, ba za ta iya yin shi ba yadda kake tsammani. Akwai abin da mace za ta iya yi, akwai abin da ba ta iya yi ba. In a musulunci ne. In a me? In a musulunci ake magana. Sai dai in a wani abu ne wanda ba musulunci ba, wannan kam ba ruwan musulunci, abin da ake yi ba shi ba ne. To don haka ‘yan uwa, a je a dawo, tunda an hana mu ala mustawar daula, ƙasa, mu zuba tsarin musulunci don rayuwarmu ta kyautatu, an ƙi. To kada mu gaza zuba tsarin musulunci a gidajenmu, a kasuwanmu. Yanzu akwai wanda ya hana ka bin musulunci kai a sai fasin matsayinka na mutum? Akwai? Akwai wanda ya hana ka fidda zakka? Akwai wanda ya hana ka zuwa aikin haji? Akwai wanda ya hana ka sallah? Akwai wanda ya hana ka yin gaskiya a wajen aiki? Akwai wanda ya hana ka riƙe amana? Akwai wanda ya hana ka tarbiyya 'ya'yanka? Duk wannan an hana mu? To mu yi wannan mana. Wancan zai zo da kansa. Eh? Wancan zai zo, amma ko wannan mun ƙi. Wasu mutane da suka riƙe kasuwar shinkafa. Shugaban ƙasa shi ake zagi, shinkafa ta yi tsada. Kuma gaskiya mu shi muka sani fa. Ko ba haka ba? Amma hakikatan 'yan kasuwan ma mugayen mutane ne. Ba yanzu an yi ƙarshen damuna muke ba? Mai sunan ƙarshen damuna ma? Kaka. Yanzu muna kaka. Ya kamata shinkafa ta yi me? Ta zo ƙasa. Wani ya je mai gona ya ba shi kuɗin buhu 300. Wani ya ba shi kuɗin buhu 600. Wani ya ba shi kuɗin buhu 10,000. Shinkafa kawai yake so, ya riga ya biya. Don haka shinkafa daga gona sai factorinsa, ba ta zuwa ina? Ba ta zuwa kasuwa, bari a samu sauƙi. Wanda Annabi ya haramta ma ko kasuwa ka kawo kaya, kada ɗan birni ya saida ma ɗan ƙauye. Ka bari baƙauye ya zo da tumatur a bugi hancinsa a samu sauƙi. Ya zo da abincinsa a siya da arha a samu sauƙi. Don al'umma ta samu me? Sauƙin rayuwa. Yanzu gaba ɗaya abin da yake zuwa kasuwa bai da yawa. Shi yasa za ka je kasuwan ƙauye da ake hada-hadan masara, Duka irin kamfanin nan na abincin kaji ya saye masaran. Kasuwan masara da ka sani ba ka ganin iyakan masara, sai ka ga yanzu ba masara. Wasu sun biya kuɗi tun tana gona, saboda suna da kuɗin, sai dai ai ta kai musu kawai, ai ta kai musu kawai. Jama'a, ko muna ganewa? Kuma waɗannan mutane su za su yi waya aika junansu, ce to abu kaza fa kaza ne muka bar shi, kada wanda ya ƙasa, ce to shikenan. To waya ce kawai su tsananta wa bayan Allah. Ɓangaren mai, na taɓa yin wannan magana, na ce wannan ɗan gidan man na Dangote da wuya ya iya ba al'ummar Najeriya sauƙin da suke nema, saboda za a yi ƙarhinsa a wurin. Yana da kama da wahala, saboda mafiya da suke ɓangaren mai sun fi na ko'ina bala'i da ƙarfin kuɗi. Shi kanshi in ya matsa suna iya saye shi. Ba magana ba ne na wayannan baƙaƙen da kake gani, akwai uwayen gidansu can nesa. Yaya kaza ne, ce to ku juya kaza, ku murɗa kaza, zai yi ƙasa. Ko da kana da niyya mai kyau, malam, akwai miyagu a gabanka, sai dai Allah. Eh, shi yasa annabi ya musu kuɗin goro, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ya jibbanci wani sha'ani na al'ummata, shugabanci ne, irin wannan kasuwancin ne, wane ne, ya zama na dai al'amarin jama'a na hannunsa, fashaqqa alaihim, sai ya tsananta musu. Annabi ya ce Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa shi ma. Haka annabi ya addu'a. Wanda ko ya jibbanci al'amarin al'umma manzan Allah, farafaka bihim, sai ya tausaya masu. Annabi ya ce Allahumma farfuq alaihi, ya Allah ka tausaya masa. Yanzu a cikin addu'a biyun nan kai ka san inda kake, ko ba ka ba? Ka san inda kake, ba dogon magana ba ne, ka san inda kake. Yanzu nan fa kana kan layin mai, sai a waya a ce ba mai, wai a daina saidawa, mai zai dan tashi. Kuma duk abin da ya tashi a ƙasar nan bai sakowa, ya tafi kenan fa, da wuya ya dawo. Eh eh, haka take, an tafi kenan. Duk abin da ya sama ya ai mu kayan abinci muke magana. To Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Wannan a matakin farko kenan, akwai abin da muka iya yi a matsayin mu na mutane. Kaga idan mun dubi wannan aya, tunda Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan Allah yana kusa da mu, me ya kamace mu? Bayan mun bi dokokinsa, mun bi umarninsa da hane-hanensa, sai mu tunkari addu'a akan matsalar tsaro. Ba mai iya kauda mana wannan matsalar tsaro sai Allah. Yana bibiya ma suke gani suna nesa ko, to abin yana tunkara su a hankali. Ana nan ana shirin kai musu. Yauwa, kar ka zo kana harkar tsaron ka kace za ka yi kaina abin nan. Ina son ka fahimci ka ruwa zai kashe nashi, to ta yashi a kashe. An gane magana? Mu koma ga Allah, mu roƙe shi, ya Allah, wannan tsaro abin ya fi ƙarfinmu. Jami'an tsaro sun kasa, gwamnati ta gaza, 'yan sa kai sun kasa, sun sa ba zanga-zanga ba, ba zanga-zanga ba. Yauwa, zanga-zanga babu abin da zanga-zanga za ta yi, sai dai kawai ta tada hatsaniya, a yi ƙone-ƙone, a yi sace-sace, amma zanga-zanga ba ta warware matsala. Ana ganewa? Ba ta yi. To kaji matsalar lalacewa tarbiyyar yara yana cikin abin da ke damun mu ko? Kaga yaro ƙarami amma yana shan ƙwaya, ka rasa yadda aka yi. Yaro ƙarami kana mai kallon biri, yana ma kallon ayaba. Ɗan gari ne, kansa kar yake kallon ka. Allah ya kawo mu zamani, Allah shi ke da zamani. To don haka mu koma ga Allah da roƙonsa. Wa ƙala ta'ala, a wata ayar Allah ya ce, wa ƙala rabbukum ud'uni, ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Ka duba irin wannan ƙofa da aka buɗe mana. Wannan kiran ɗayan biyu, ko dai ba mu san shi ba, ba mu san Allah ya yi kiran ba, ko kuma mun sani muka yi halin ko in kula. A nan cikinmu Wane ne wani gwamna ko wani shugaban ƙasa zai ce roƙe ni in baka, bai roƙa ba? Me kake so? A buɗe maka ce me kake so in maka? Ba shine abin da aka gaya mana anan ba? Ku roƙa, ku tambaya, zan amsa muku. Wane ne a cikinmu za a ce mai roƙa bai yi ba? Kaga yaƙininmu ya fi gana wannan da muke gani akan Ubangijinmu. Hakikatan. Tunda Allah ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa maku, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Allah ta'ala ce lalle waɗanda suke girman kai suna ganin sun fi ƙarfi ko sun wuce su roƙe ni, sai da khuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga wutan jahannama suna ƙasƙantattu. Mun gane magana? Da sannu za su shiga wutar jahannama suna cikin ƙasƙanci. Rashin addu'a ba ƙaramar illa ba ce. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya kwaɗaitar da mu akan addu'a. In za ka shiga bayi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In ka fito, gufranaka. Masallaci, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ko bismillahi Allahumma iftah li abwaab rahmatika. In ka fita shi ma ka yi. In ka koma gidanka yanzu, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. In za ka rufe ɗakinka ka ce bismillahi sai ka rufe. In za ka rufe gidanka ka ce bismillahi sai ka rufe. Idan za ka fito waje daga gida, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Yaya in masallaci zaka, ya zaka ce? Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani kai tai wa fi basari Nura wa an yamini wa an shimali wa min fawqi kai tai. Haka je masallaci. Kuma mala'iku na shimfiɗa fuka-fukai kana takawa. Kana tafiya masallaci kana addu'a. Babu inda musulmi yake zuwa face an makala masa wata addu'a da zai yi. In ka sauka a daji, mota ta lalace, ta yi faci, ka sauko za ka gyara, ga addu'a da za ka karanta don ka sauka ne yanzu a daji. Kafin ka gyara, Allah zai tsare ka haka ba wannan gurin. Ya Allah, ka tsare ni daga duk wani bakin abu, daga duk wani, duk ka roƙi Allah gaba ɗaya. Akwai wanda ya kai musulmi gata? Akwai gatan da Allah bai maka ba? Wa qala rabbukum ud'uni, wannan kuma an baka garanti. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni kai tsaye, kar ku kira wani shehi, ba abin da shehu zai maka. Wani shehu yana ta kansa. Ubangijin naka ya ce ka kira shi kai tsaye, sannan ya ce idan kun kira ni astajiba lakum, zan amsa muku. Waɗanda suke faɗin rai daga amsa min, daga roƙona, to za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu. Sakaci da addu'a ya jefa mu cikin wani mummunan hali. A da iyayenmu ko haɗuwa aka yi kafin a rabu sai an ce a yi addu'a. Eh? Yawwa. Ko da misali Izala ta zo aka yi magana wasu abubuwa bida'a ne da sauransu, ko ba cewa aka yi a bar addu'a ba, a'a. Kowace addu'a a maida ta wurinta, mahallinta, ta fita gida, ta shiga gida. Ba wa mutum zai shiga masallaci ya ce wa annal masajida lillahi ba, ba wurinta ba ne, ba addu'a shiga masallaci ke da ba. Muna ganewa? Akwai ta shiga bayi ka yi ta a wurinta, akwai ta fita, kowane shine lokacin da da'awar Izala ta zo daidaita al'amura ta yi, amma aka daina addu'a an shiga uku. Ana ganewa ai? Kuma har yanzu idan mutum zai ce wa malamin addini ko wani almajiri ko wani wanda ake wa kallon salaha da kyautatuwa, ka ce ga kaza, ga sadaka kaza, kai mun addu'a, kai ko bai ma ce bai mai addu'a ba, ya ɗauka kawai ya bashi, ya ga abin da Allah zai mishi, ya gani. Iyayenmu duk sun imani da wannan. Za a ga mutum da safe ya sai dabino yana rabarwa, ya sai kosai yana rabarwa, sai mutum ya gama rayuwarsa fitina ba ta same shi ba, bai taɓa shiga fitina ba. Amma yanzu ba, wallahi gaba ɗaya muna cikin kure, sai wanda Allah ya kwata. Ana ganewa?
Wani mutum fa ba mutumin banza ba ne, sai wani ya je ya masa sihiri, sai ya ji a duniya ba abin da yake so sai shan giya. Ya yi ta shan giya kuna zaginsa, hasali yana shan giyar yana jin zafi, yana sha ne a wanda aka yi mashi sihiri. So nawa mace take wa mijinta sihiri, ya ta saba wa uwarshi, yana cin mutuncin uwarsa, alhali ba yin kansa ba ne, aikin menene? Tsafi ne. Eh, ta riga ta mai tsafi. Wani yana ganin wane dattijo, ce bari za mu yi maganinsa, ya je boka ce a juya kwakwalwarsa ya zama kawai ba abin da yake so sai giya. Wani kuma a sa mishi bin mata, baya so amma sai yayi. Ana ganewa? Wani kuma a sa mai kaza, shi ya zama ɗan caca, baya so sai yayi. Ai mun dai sa ana tsafi, ko ba kwan abu ne tsafi, kuma tsafi gaskiya ne. Kar wani ya zo ce ai tsafi, a'a, riƙe wa'annan azkar shine katanga. Allah zai tsare ka dalilin wa'annan. Me akwai azkarun safe, akwai azkarun yamma. To kaji, don haka a wata ayar Allah ya ce a tambaye mu, tambaya ta sanarwa ba tambaya ta neman ilimi ba. Amma yujibul mutarra, wane ne yake amsawa wato matsatse, wanda ya matsu, wanda ya takura, ya shiga cikin halin matsi, wane ne yake amsa bukatunsa? Idza da'ahu, in ya kira Allah. Eh, wa yakshifu su'a, yake yaye damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, yake sanya ku masu mayewa a bayan ƙasa. A ilahu ma Allah, akwai wani Allah ne tare da Allah? Akwai wanda ke wannan aikin banda Allah? Wannan aikin bai fi ƙarfin shehu ba, bai fi ƙarfin kowa ba. Idan ba Allah ba, wa ke yi? Sai Allah ta'ala ce kalilan ma tazakkaru, sai dai kaɗan suke tunawa su bi Allah, kaɗan ne ƙwarai. Wannan aya, amman yujibul mutarra, to ina mai tabbatar muku na gwada wannan aya da yawa. Matsala za ta dame ni in rasa inda zan sa kaina. Wallahi dalilin wannan aya, a wasu lokuta in ta karanta wannan aya ina roƙon Allah, sai kaga Allah ya kawo mun mafita. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da idan mutum ya riƙe ta, duk lungun da ya shiga sai ya fita da izinin Allah. Ana ganewa ai? Amma yujibul mutarra idza da'ahu. Allah ce shin wane ne yake amsa kiran wanda ya matsu, ya shiga cikin matsi, cikin kunci, cikin damuwa? Waye mai amsa shin ya kira shi? Wa yakshifu su'a, wa yake yaye damuwar bawa, yake sanya ku jagorori bayan ƙasa? Shin akwai wani Allah ne tare da Allah wanda zai wannan aikin? Amsa shine me? Babu. Allah ɗin dai Allah ne, aikin kuma shine zai yi. Kaji, don haka a kula, warwarewa al'amura a dai wannan aya. Ka je kai tadabburin wannan aya, ka dage kai ta addu'a cikin dare wani abu ya dame ka, kada ka gaji, za ka sha mamaki, ka huta. Kana yi ka sa a yi maka, ina ma ka haɗa da azumi, ina ma ka haɗa da karatun Alƙur'ani, ka zauna ka karanta Sabbi zuwa Nasi. In ka gaba ka ce, ya Allah, ina kamun kafa da wannan karatun, ya Allah ka biya mun buƙata, ka gani. Amma ina wani ƙazami ya ce ka je kawo kaza mai wake-wake, to da ya ganka wani iri. Ba haka suke yi ba, maƙaryata. Ba nan na gaya muku an sai kaza 7,000 ne ko nawa ne tun lokaci, farar kaza aka sai ta da tsada, ana sai da kaza 500, dubu da wajen 7,000 aka sai ta, saboda fara ce. An duba, aka sa mai duba ya duba ta tas, gashi gashi, ya leka ko ina, ba baki ko ɗaya, aka ce to wannan tayi. Sannan aka samu ɗan akuya baki kirin aka siya, aka tabbatar bai da farin gashi, wannan yayi, nawa ake so? Ya ce in an faɗa kar a taya. Su kuma 'yan kasuwa in sun samu irin wannan tarawa suke yi, ya zo, ko ba haka ba? Gwargwadon zunubin shi gwargwadon zunubinka. Sai ka san dai wanda ya zo ya sai wannan, ka san ba ci zai ba, kai ma ka sani tsafi zai.
In ci zai ga ta ₦1,000, amma kayan sai taka 7,000. Anya, me yake nunawa? Tsafi za a yi. Wallahi mu gode wa Allah zuwan malaman sunna ƙasar nan. Wallahi an daɗe ana badakala, Allah ya kawo malaman sunna, aka saita lamurra, aka gyara hankulan mutane. Da a ta wahalar da jama'a. To kaji, yarinya za a aure da ita, kawai a kawo wasu mutane su yi mata tsirara, wasu na dudduba. Ai dai babu ku za ku faɗi wannan. An yi abu, eh, amma kar a tona baba ya rufe.
In na gaya ma abubuwan da muka gani.
Subhanallah.
Muka gaya wani ba zai taɓa believe.
Zai ce ma ba za a yi ba.
Zai ce ba za a yi.
Wato an yi barambarama, an yi barambarama. Kuma wallahi mutum yana auna ka gwargwadon jahilcinka sai ya maka me abin da zai maka. Amma mutum ya ganka wayayye, idan ka biyu, wallahi ƙarya ne bullo maka da wani abu ya san cewa kar kake kallon sa. Da kuma Allah ya raba mu da wancan, maimakon mu zo mu taimaki addinin sa, sai kuma nan sai mu janye. Ai ta fama da mu, ai ta fama da mu. Abu kaɗan da za mu iya sai ka ga mun ƙi a kan musuluncin nan, sai mu ƙi. Ina yawan ba mu misali da ƙasashen Inyamurai. Yanzu a Najeriya ba inda ake karɓar musulunci kamar ƙasar Inyamurai. Ƙasar Inyamurai, ko kwanan baya na ga wani yana wa ɗansa bidiyo, yana cewa wa'innan yaran, yana alfahari a musulunci ya haife su, dukkan su ga su nan za su islamiyya. Wallahi in ba gaya ba za ka ce Inyamurai ba ne. Akwai da yawa za ka ga Islam in Igbo Land suna da shi a Facebook da shafukan sadarwa. Za ka ga yarinya yadda ka san Bafulatana, ka ga yarinya jawur da ita, hijabinta har ƙasa, musulma ce. Ai ta zagin su, ana gaya musu maganganu. Wani lokaci ma su zo su ce challenge za a yi, abin nan recitation na Qur'ani tsakanin Igbos. Musulunci yana ƙarfi a ƙasar Ibo, amma mu da muke daɗe da musuluncin ba gudunmuwar da muke ba su. Kamata ya mu ɗauki hutuwa, mu je mu ce ina kuke son makaranta, mu gina, mu yi Islamic center babba, muna da masu arziki, mu ɗebo 'ya'yansu irin waɗannan yaran, mu kawo su su haddace Ƙur'ani, su dandake shi, a zuba su nan Zaria, a kai wasu Kano, a kai wasu Zamfara, a raba su su samu Ƙur'ani lafiyayye, su samu karatun musulunci. Mu ɗauki 'ya'yan nan mu maida musu, mu koma gefe mu sha kallo. Wanda Allah ya sa zai gani zai ga abin mamaki. Ba za mu iya haka ba? Saboda Allah, idan Allah ya tambaye mu, ba mu da halin da za mu yi haka tsakaninmu da Allah, ba mu da shi? Domin hana yi nan nan kusa da mu mun kasa. Nan nan nake ce mana maganar makaranta, mutanen da aka zo ana raba musu shinkafa, muka kafa makaranta a gurin. Har yanzu ba mu gama makarantar ba. Kawai abin nan ne muka sa, rumfa ne muka yi, ba window ba ƙofa. Tun da ne wurin hayo haka yake, ba window ba ƙofa, ba benci, ba whiteboard, babu abin rubutu, babu shimfiɗa, ba bayi. Har yau wurin ba bayi. Saboda yanzu haka ina rigima ne da salarin malamai. Da wata malamai su fara kira, an samu malamai an zuba yaro sama da 150 tun wancan lokacin, ba sa karatun boko, ba sa na addini, kuma iyayen wasu sun fi shekara 15, 20 a wannan wurin. Yanzu wuri ya koma a yi shaye-shaye, a yi abubuwa marasa kyau. Yanzu an tarkato 'ya'yan kai, uwayen mata sun same ni ya fa ƙirga, don Allah malam, mu ma a buɗe mana ɓangaren manya, tunda an buɗe na yara, a buɗe na matan aure. To wanda ban biya albashin malamai ba na yara, in ka sake kawo malamin ɓangaren mata aure, ta ina za ka biya shi? Wani yana da abin da zai biya albashin malami nawa ne? Shi ya ce ya ɗauka zai biya, ya ta biyan malamin, ya ta ba da karatu, masu sa ido su sa a karantar da al'umma addini. Ko ba komi, ba inda za ka yi investing a lahira irin karantar da ƙur'ani, babu shi. Wanda ya zuba jarinsa a wajen ƙur'ani, khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Duk wannan banditry din da hada sharrin barin fulanin daji da jahilci. Wani fa da aka kama shi aka ce, ka san shika-shikan musulunci? Ya ce gaskiya ban sani ba. Ka san farillan alwala? Ce gaskiya ban sani ba. Ka iya alwala? Ya ce eh, ina gani ana yi dai. Ka iya sallah la'asar raka'a nawa ne? Ya ce gaskiya ban sani ba. Kana sallah? Ya ce eh, da dai nakan ɗanyi, amma dai yanzu ba na yi, gaskiya ban yi. Yanzu wannan ba ya riga ya bar musulunci ba a aikace?
Me ya rage? Bai san shika-shika musulunci ba, abin da ya sani. 'Yan kuɗinsu na nomadic education duk an sace. Akwai inda muke zuwa nomadic wa'azin dare. Yadda haka za mu cika mota, wani lokaci mu 10, wani lokaci mota uku. Za mu tafi tun wuraren ƙarfe 4 la'asar, wallahi sai mu kai 9n dare ba mu kai ƙauyen ba, saboda ba hanya. Mota ta haka nan, ta koma ta haka nan, haka wani lokaci mu ɗauki mashina. Malam, ko da za ku je, Fulanin nan sun taru tun la'asar suna jiran ku har 9n dare suna wajen, ƙura na buɗe su amma ba za su tashi ba. Za a zo a yi musu wa'azi suna jin daɗi. Wa'azi ya kamata a yi bayan wata 3, wata 6, ko kuwa aje musu malamai, wane ya kamata? Saboda Allah. Eh, yadda kake zuwa da hajarka ta Allah kana tallatawa, akwai mai hajar shedan, shi kyauta ma zai raba, ko ba haka ba? Kuma ya ɗora su akan abin da zai ɗora su. Yaro ƙarami zana ce na ga ɗan kaza kazan da zai bi hanyar nan yau. Yaro ƙarami Bafulatani ya fito daga cikin daji nan hanyar Birnin Gwari. Yaro ƙarami ya kafa ɗan mashin, duka bai kai shekara 20 ba, ce zai ga uban da zai wuce. Duk wanda ya zo sai ya zawa shi wani abu sai ya wuce. Shine gwamnati. Sai wani ɗan boss ya wuce, ce to wancan ya wuce, ya hau mashin ya bi shi, ya harbe mai tasa, ka harbe ta ce ko ya fito ya harba direban. Ya ce dukkan ku kowa ya kawo kafar shi, ku da ba ku ce mishi ya tsaya ba, gani a nan ba ku ce ya tsaya ba, ku ma zan jefe ku jifa ɗaya, wai zai jefe su. Bullet fa ake, bullet ne jifa. Yanzu ya zama sarki yaro guda. Idan da group ne fa, yaro ɗaya ya kafa checkpoint yana karɓan kuɗin mutane. Ba abin da ka je ka ga wayannan bandit, babban matsalar su shine jahilci. Ta farko jahilci. Domin ai akwai Fulani a gari sun yi boko, suna manya ne ma a gwamnati. Wanda ya karatu ka isa ka bashi bindiga? Eh, ashe ana istiglalin jahilcin mutum. Su kuma wayannan yan sa kai, yan banga ake cewa ko yan sa kai, su ma kitima kitiman jahilan ne. Mutum ya ɗauki uniform ne ya saka, baya gyara matsalar. Sai a tara hanya a ce a fito da Bafulatani. Ka ji jahilci. Wai shi ɗan banga ne, ɗan sa kai, sai ya tara hanya sai ya ce a fito da Bafulatani. Wani Bafulatani ya kama a yanka. Kawai dan mutum na Bafulatani, kai ka isa ka ƙara Fulani? Ka san yawan Fulani? In kana magana Fulani, kana magana Adamawa, kana magana Taraba, kana magana Bauchi, kana magana Gombe, kana magana Filato, kana magana Kaduna, kana magana Kano, kai ka isa ka ƙara Fulani? To ka tara hanya ka ce a baka Bafulatani, wannan ba jahilci ba ne? Ko police ya isa? Kuna nan fa aka kashe Malam Abubakar Mada, shine shugaban Izala na Gusau Local Government gaba ɗaya. Yana gidansa aka hana shi hula da takalmi ya sa. Wai sun ji labari, ka ji jahilai. Wai sun ji labarin yana cikin 'yan bandit. Limami, shugaban ƙungiya, suka je da shi bayan gari suka daddatsa shi, suka yi mai yankan rago. Aka so a yi mummunan fitina in ba dan malaman addini sun shiga tsakani ba. Da haka abin da hatta gwamnonin suke yi na saka, mai suke cewa, mai suke kiransu, 'yan sa kai, ba sa, wato baka isa ba. Duk da ni ba lauya ba ne, ban san, amma dai ina ga ko police bai da ikon ya kama mai laifi kawai ya kashe shi. Ba ya kama shi ba ne a inda ake yaƙi, ku lura da bambanci. Gida ya bi shi ya kama, sai kawai sheƙe shi haka haka, shi ne daidai. Wanda ya za a yi a samu abin nan haka? Akwai wanda ake magana da shi, ina za ka yi? Ce zan je ne in bi, zan je karɓo bashi. Bashi? Ya ce eh, karɓo bashi. Waɗanda suka kashe baffana, shi wake ɗan Bafulatinin fa, wai wasu ne suka zo ‘yan banga suka kashe baffan shi, suka kashe yayyen shi, suka da ƙyar ya sha. Yanzu na san sun manta, zan karɓo bashi. Ya ɗebi mutane a mashina cewa zai je garin waɗannan ‘yan bangan. Mutum nawa zai mutu? Ba sai ko kuma yanta ba. Kuma za a je musu ba zato ba me haka za a ci gaba da yi. Don haka gwamnati ba, don Allah ba za a iya sulhunta abin nan bai wuce a kira su a ji meye matsalar ku, ku ma meye taku. Wani abin kai ka san rashin ilimi ya taka rawa. Shi yasa babu abin da yake maganin matsalolin al'umma irin a dage a ba da ilimi. Ana ganewa? A wayar da kai. Kuma wannan aikin malamai ne. Fulani na ta'addanci, Fulanin daji, 'yan banga na ta'addanci akan Fulani, don ta'addanci ne, wani bai ji ba bai gani ba, laifinsa kawai yarensa ba Fulatani ne. Ai da sai ka cewa Allah kada ya yi shi ba Fulatani. In ko Allah ya yi shi ba Fulatani, ba laifin da ya maka. Ba kowane ba Fulatani ba ne dan ta'adda. A nan fa da in kai Babarbare ne kawai dan Boko Haram ne. Kawai Babarbare dan Boko Haram ne. Akwai adalci? Akwai tunani? Wannan matsala, ni ina mamakin Najeriya. Abu kaɗan sai a sa ido. Ko ɗazun nan ina karantawa an yi garkuwa da mutane masu yawa. Mafi yawan gwamnonin sai cika baki, zan shiga daji da ni za a yi yaƙin. Waye ya shiga ciki? Ashe ya tabbata mai maƙaryaci. Yau zai shiga dajin da shi za a yi. Duk abin da ake ana iya bin hanyar da ta dace a magance. Yana faruwa haka, ba wai wa'annan barayin dajin kariya ake ba su ba, amma gwamnati ta gane cewa ana yin kurakurai. Ba haka ake magance matsala ba. A tunkari wata ƙabila da kisa, saboda mafi yawan masu banditry ɗin nan ai Fulani ne, ba duka ba, amma mafi yawa. To wannan baya nuna duk Fulani sun zama mai, sun zama bandit. In dai adalci za mu yi. Idan ko muka ɗauki wannan salo, to yanzu za su yi yaƙi ne na wanda ya ɗeba tsammani da rayuwa, yana neman me? Abokin me? Abokin mutuwa. In dai aka ce a tasamma Fulani gaba ɗaya a ƙarar da su, to su kuma za su yi ittifaki cewa to za su yi yaƙi ne na wanda ya ɗeba tsammani da rayuwa, yana neman abokin me? Abokin mutuwa. To kuɓannar da za a yi haka tafi yawa. Kai yanzu a tambaye kai bindiga nawa ke hannunsu, ka isa ka sani? Mutanen da sun gagari soja, so nawa suna koran soja? Nawa aka yi? Ba wani abu ne ko makami ne. Ka duba yaran nan, muggan makamai a hannunsu. Wannan ya nuna ma akwai wanda ba su son ƙasarmu da alheri, ba su son yankinmu da alheri. Mu ta roƙon Allah ya kawo mana sauƙin fitina. Mu yi halin abin, wato abin halin dattako. Misali kamar yadda suke faɗa, ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara, da suka ga ba su iyawa suka ce su sun yarda da sulhu. Aka kira mutanen can, menene condition ɗinku? Ba su ce a ba su ko kwabo ba. Suka ce suna da sharuɗa uku in za a yi sulhu. Sharaɗi na farko, duk Bafulatani yana iya kawo saniya kasuwa ya sayar, ba wanda zai faɗa mashi. An yadda? Aka ce an yadda, aka rubuta da shugabanni da sarakuna da su uban ƙasa da kowa. Abu na biyu, Bafulatana za ta zo tallan nononta, ta yi tallan nono lafiya, ta koma lafiya, ba wanda zai faɗa mata. Wannan ma eh, an yadda, a rubuta. Sai wani sharaɗi? Abu na uku, ba sa son ɗan banga, domin yana amfani da rigan nan ta banga yana cutar da su. Suka ce an kashe, ba za a yi ba. Sai me? Sai sharaɗi ɗaya, shi wannan ba sharaɗi ba ne. In kun yi baƙo ku gaya mana, in mun ga baƙo mu da shi ne. In kun yi baƙo ku sanar da mu kun yi baƙo, don mun san ku, mun san baƙin fuska. Kenan wanda ake abin da su ba ma nesa suke ba. Mutanen gari sun san su, su ma sun san su. Shikenan suka yi ittifaki. Haka aka zauna lafiya. Ɗaya daga cikin mutanen Shinkafi shi yake gaya min, ya ce a shekaran sun yi noma na fiye da biliyan 1. Noman damuna da manoma ne sama da biliyan 1. Noma sosai. Ba ruwan Fulanin da su, ba ruwansu da Fulanin. Su kuma Fulanin na zuwa suna sai da, wani zai zo ya sai saniya amma ya kai ta garinsu matsala, saboda yanzu ya bar area da ake da sulhu da zaman lafiya, yanzu ya shiga area mai matsala. Ban san ko mun fahimci abin ba. Me ya kamata yanzu? Wannan bai nuna mana dan ba cewa wannan solution ba ne. Wata ran ma zaka nemi abin kai ne ka rasa. A cikin haka aka samu wasu yara, Bafulatana ta zo sai da nono, suka ƙwace mata waya. Yawancin suka aiko cewa suna so a dawo da wayan nan. Sai ai waya yara sun abin, aka sai sabuwa ka ba su, suka ce ba su so. Ba su so, tsohuwar da aka ƙwace za a ba su, don ba haka aka yi alkawari ba. Da shi har ma sun san alkawari. Ko ba haka ba? Duk abin a duba ne, wannan gaɓoɓi ne da zaka kalla ka sa iliminka. Da suka matsa sai ga waya ta fito, wanda ya ɗauke batir daban, wanda ya karɓe ɓawon waya daban, wanda ya karɓe injin daban. Aka haɗo waya aka dawo da ita. Suka ce shikenan, rigima ta wuce. Yanzu mutanen kusa da wurin su ma sun zo neman irin wannan sulhun da wa'annan. Wannan fa ba gwamnati ke yi su da mutanen ne, sun ce gwamnati ta fidda baki. Mutanen gari su ce ka fidda baki, ya nuna baka yi amfani ba.
Wannan matsaloli da muke gani, wallahi akwai ƙin Allah ciki. Amma babu dalili in ka kalla, ban ga dalilin kashe mutane ba, babu gaira babu dalili. Kuma kowane ɓangare yana taka rawa wajen haifar da matsala. Mu fa duk abin da ya taso a Najeriya sai ya zama business. Ko ba gane ba? Duk abin da ya taso a Najeriya, ai kaga tir da business ɗin da jinin mutane ne kake ci a gidanka kana sha, tir da irin wannan business. Wallahi Allah ka sa business ɗin da za mu kar jinin wani ya shigo. Allah ka tsare mu da jinin mutane. Jinin wani malam ina amfaninsa? Yanzu don Allah a ce an kasa walwala wannan matsala. Ya dace a Najeriya a kasa walwala ƙaramin matsala? Yaƙi muke da wata ƙasa, a riƙa fidda kuɗaɗe manya-manya, tiriliyon kaza, biliyan kaza, akan wasu tsirarun yara. Ku ne fa kuka je kuka ba su Tompolo, ina jin biliyan 4 suke ba su ne su tsare menene tankin mai, ba a haka ba? Su Tompolo, su wannan su ma a ba su tsaron dajin. Ni fahimta ta kenan. Ku zo kai ku tsare mana dajin, nawa za a ba ku? Farashin wa'annan ma ba zai kai na wa'ancan ba, inda wa'ancan sun waye, wa'annan ne ba su waye sosai. Wallahi in dai za a samu zaman lafiya, gara shi sau dubu da ci gaban abu. Yanzu akwai wanda in ba jirgi ba wallahi bai sai je garin su ba. Ne yanzu akwai garin da zaka kira ni, wallahi in ba jirgi ba ban zuwa. Ga dai mota duk kun gani a Facebook jiya, ko ina bullet ya huhuda ta tsakanin Funtuwa zuwa Zamfara, zuwa Gusau. Mun gani haka abun yake. In bai shafe ka bai shafe ka ba, in ba a kama ka ba a kama ka ba kawai. In ba a kama ka ba ba a kama ka ba. In ba a kama dan uwanka ba a kama dan uwanka ba. In an ce kaza na faruwa gabashin Sokoto, wa tabbatar ma da yammacin Sokoto zai tsira? Ana na wata nan zai fatsama. Wallahi abin nan mun ba da shawara, iya abin da za mu iya ba da shawara, ce a gama da su kawai. Kaman ƙato ne na kokowa da ɗan yaro, tun ana yi har ya zo ce a raba mu, ƙaton da kanshi zo na a raba mu. Ko ba haka ba? Yauwa. To ya kasa kare shi. In ana iya maganin matsalar da ba ba, babu inda matsalar ta kai ƙarshe har yanzu a jihohin kakaf, sai dai ta kwanta ta yi mai rayukan mutane take ci ba dare ba rana. Allah ka gyara zuciyarmu. Kada mu manta da ƙasarmu cikin addu'a. Mu sa Najeriya, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kuma na sha faɗa wa mutane wannan cikin karatu. Idan matsala ta faru a Nijar suka kwararo Najeriya, muna iya ɗaukar su. Duk gaba ɗaya ba su wuce miliyan 30 ba. Haka in ta faru a Ghana da Kwatano, amma wallahi in Najeriya ta fashe, duk Afirka ba mai iya ɗaukar mu. Ba su iya ɗaukar mu wallahi. Ba su iyawa. Ina za mu shiga? Kai yanzu a ce jiha biyu a Najeriya ta kwarara Nijar, yaya? Ko mu kwarara Kamaru, ba sai mu karya musu tattalin arziki ba cikin sati 2? Eh, ka duba abin da ya faru a jihar Borno, ba duka jihar ba ne, amma yanzu an gama girman disaster da ke jihar Borno ba kaɗan ba ne. Wata yarinya yanzu ba aikinta ba ne alfasha, dole ta shiga alfasha ta ci abinci. Ko ba haka ba? Wani yaro ba sata yake ba, dole ya shiga sata. Don ma Allah ya taimaka, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum gwamna ne jajirtacce a iya zaton da muke masa, ni a fahimta take yana cikin gwamnonin da suke tsaye kan al'ummarsu gwargwado. Ba za ka gane haka ba sai ka je wata jiha ka ce na akwai gwamna ma kuwa. Amma dai gwamnan jihar Borno to yana yin bakin yinsa, amma fa duk ɗan adam mai gazawa ne. Sannan kuma ya yi kwamiti, ya sa dattawa, ya sa malamai, kuma mun ga suna yin bakin yinsu. Abin ba ƙaramar magana ba ce fari matsalar ruwan nan na Borno matsala ce babba. In banda Allah ya kawo taimakonsa, al'umma kuma sun shigo ciki, abin ya fi ƙarfin gwamna, ya fi ƙarfin wasu mutane ɓangare kaɗan, sai dai an haɗa gaba ɗaya. A haka ɗin ma sai an ɗauki lokaci a ɗan warware a farfaɗo, domin wani gidan ba zai shigo ba sai dai a rusa shi a yi wani. Dama gidan ƙasa ne, ruwa riga ya shanye shi, ya yi sati ɗaya cikin ruwa, sai ka je ka zauna aka kaman eh yawwa. To kuma fi yawan gidajen haka suke. Wannan matsala da ta samu ƴan uwanmu na jihar Borno, muna roƙon Allah ta'ala ya sa su ci wannan jarabawa. Allah ya sa su cinye wannan jarabawa, ya kuma ba su ladan da yake ba waɗanda ainihin ya jarabta. To bari in samu matsaya saboda ina kamar lokaci ya togo.
Faman arada an ya tuba, saƙon shine wanda yake so ya tuba, wa yarja ila Allah, ya koma ga Allah azza wa jalla. To wanda yake son tuba, la yahtaju ila an yadhhaba ila kahinin, ba sai ya je gurin boka ba. Da sai an maka wankan tuba, kai kuma ku ne ba ku taimakon malamai sosai. Shi suke bullo muku da dubara iri-iri, wankan tuba, rigar tuba, kuma rigar in ka sa mai ya tuba ya ce riga, wato malami in ya lalace akwai mugunta mana. Wallahi in malami ya lalace ba wanda ya kai shi mugunta. Za ka ɗinka rigar tuba, duk an yi wannan. Allah ya gada. Mutum ya yi wani abu ya zo, wai shi wannan ne zai tuba, da sai sa ya ɗinka rigar tuba, ya kawo kaza, wato ya ci daɗi malami, kuma kullum tuban ake, yau ya cinye kaza wannan a tuba, gobe ya cinye na wancan. To malamai ne in ba a ba su abun yi ba, dole su bullo ta bayan gida. Bai yiwa mutum ya karanta Qur'ani ka ce ba gidaje ne. In dai mutum ya iya Qur'ani, in shaidanci zai shi ne gaba. Wanda ya iya Qur'ani, domin duk tarihin wani shaidani ai ya gani, na gasken ma original. Ko ba haka ba? Ya gani. To idan malamai suka ce to wannan ba kyau a daina, sai kuma a ƙyale su da yunwa. Idan mutum yana so ya tuba ya koma ga Allah, bai buƙatar wani boka, au zi sultanin, ko wani mai mulki diniyin na addini, misali kamar shehi ko wani wanda ake ganin babba, hatta yarfa taubatahu, ta yadda zai daga tubanka. Wai kai ba za ka iya daga tubanka ba sai malam ya daga maka. Haka aka mai da mutane, ba wani malami da yake iya daga tubanka, babu shi. Wala yahtaju ila shufa'a, ba ka da buƙatan yan ceto su cece ka, yashfa'una lahu inda Allah azza wa jalla. Ba ka buƙatar wani ya je wajen Allah nema maka ceto, kai za ka nema wa kanka, kai ne na Allah, kai ne bawan Allah, kai wa Allah laifi, ya ce ya Allah ni ne bawan ka wane dan wane, ni ne maka laifi ya Allah, kuma ga ni gaban kan na neman tuba. Kar ka kira kowa, hasali ma kuskure ne ka je kana ga malam, malam ina da tambaya, ni ne na sha giya yanzu ina son tuba. A'a, ba a tambaya haka. Ko ni ne na yi kaza, a'a, ba dai kayi ba, kawai ka je ka tuba, amma kar ka bani labari, ban aike ka ba. Yawwa. So da haka yake cewa wa man arada an yas'ala shay'an, duk wanda yake son ya roki Allah wani abu, fa alaihi an yarfa hajatahu ila Allah azza wa jalla mubasharatan, ya daga bukatarsa zuwa ga Allah kai tsaye, dunar ruju'i ila ahadin min makhluqatihi, kar ka koma zuwa ga wani daga cikin halittun Allah. Malam wane, shehi wane, yallaɓai wane, waliyi wane. Wala Allah kun ga wani bidiyo da irin waliyan ƙarya ɗin nan, waliyan posta, wani yana ƙarya, abin nan fa ya saka wani abu ne mai taya, kamar ka ce da duma aka yi dubara aka sa taya, sai ta ɗan rabu da ƙasa, sai ya hau kai yana tafiya yana yawo, ana ganin ga waliyi yana ya rabu da ƙasa, wato da dumarsa ta rabu da ƙasa, sai wani ya zo ya hau baya, sai suka faɗi gaba ya gashe. Ah, tun da ana tashi ni ma bari in hau ayi me, to sai a gano a ce yaudara ce. Ana ganewa? Shi yasa irin shehunan ɗariƙa hakikatan ba za su daina jin zafin ahlus sunna ba, saboda tona masa asiri a wasu wurare da abubuwa da aka ce wannan ba daidai ba ne. Mun sha yin wannan a masallaci. An zo masallaci ne nake ba da sallar juma'a, wannan ya daɗe, ya kai shekara kusan 20. Tsakani ga Allah ban da kokobo. Aka zo aka yi ɗaura aure, aka ba da bandir na naira 20 20, bandir ɗinsu guda. Sai na ɗauki wannan kuɗin na maida. Irin wanda suka kawo cewa ga kuɗin malamai, sai na ɗauka na ba su, na ce ba a ba da kuɗin malamai. Da zai dawo da shi ya ce to sadaka na baka, ka gani zo nan daban. Amma cewa ga kuɗin malamai, dole ne wajibi ka ga mutane gaskiya, ba a ba da kuɗin malamai dan an ɗaura aure, ba wanda ya ce ka karɓi kuɗi. To kuma dole ka haƙura da talauci, shine za a gane imaninka. Kuma ba su za su gane ba, Allah zai gane da gaske kake. Ai shi ya jarabce ka, ya gaya za kai ha aiko na zagu. Wani ina gama ɗan manyan malamai fa, wani daga inda yake tsalle zo ya karɓa ya sa aljihu, ya ce wannan ita ce matsala, shigo da yara cikin malinta. Matsalar shigo da yara cikin malinta.
Ya faɗo wasu maganganun da ba zan iya faɗi ba tunda duk zagi ne. Ai wannan tsiya ce. Kaga an fahimta ba haka ya kamata. Wato idan za a yi abu a yi shi domin Allah. In ba addini ba ne ba addini ba ne. Ba a ba da kuɗin malami da ɗaura wuri ba a yi. Idan mutum ya so ya taimake ka, ai duk wanda ya kalli malami yanzu a ce masallacin na akwai liman. Yanzu kai don Allah wa'azi kake so a kafa maka ce liman na talauci? Ina shagon da kuka buɗe liman? Ai kowa ba sai an ga ma liman na talauci ba. Ba sai an ga maka ladan na talauci ba. Ko ba haka ba? Amma mutanenmu ne haka. Na zauna a wannan yanayin sai safiya ta bullo har ai isha'i ban karya ba. Abinda zan karya ina liman, kuma kana ba da sallah biyar. Ran da aiki ya samu ka je kai, ni aikin hannu nake yi. In ya samu kai, in bai samu ba shikenan. Wani abun wucewa zai yi, amma yanayin yana nuna maka yanayin yadda mutanenmu suke. To wannan kar ya sa ka kai ittirari, ka je ka ce a kawo kaza ka yi wa mutum kaza. Yanzu kaga ai ustazai na zuwa saukar Qur'ani. Wani yayi sabon gida za a je a sauke mai Qur'ani. Da yawa sun sha su same ni in ce to in talauci ya dame ku je ku yi. Amma dai ba addini ba ne ya zo da shi. Kawai dai talauci kuke ciki kuna neman na abinci. Amma kar ku ce mai addini ne. Ustazai ne sai su ɗau Qur'ani ko a je a sauke ya ba su 5,000 5,000 ko 10,000 10,000. Samu ɗan na kokon safe. Qur'ani ba littafin karantawa a kanti ba ne ko sabon gida ba, don haka Allah ya sauke Qur'ani. Ba kuma abin da aka ce ayi ba kenan. Amma an ba shi fatawa, malam za a sauke mun Qur'ani. Wayannan ustazan in ba saukar Qur'anin suka je, me kake so su yi? Ka faɗa abin da za su yi. Eh? Su yi haƙuri. Kaman matsalar Najeriya kenan ko? Eh? Na ce kamar matsalar Najeriya. Mutum isa yi wa kanshi jirgi ya ce kai kai haƙuri. Isa wa kansa mota, isa wa matarsa ya ce kai kai haƙuri. Isa wa kansa jirgin ruwa, isa wa matarsa ya ce kai kai haƙuri. Irin dai Najeriya. Haƙuri kala kala ne, ko wanda zai yiwa ko wanda bai yiwa. Eh? Kuma ba imanin nan mataki wani wallahi imanin ya kai ya take ya haƙuri. Wannan haƙurin zai samu ne kamar dai mu da muke makaranta allo. Ka saba zama da yunwa. Sai ka haƙuri. Amma ɗan Islamiyya kai da wuya ya haƙuri. Eh, da wuya ya haƙuri ya take har dare bai ci ba. Har dare bai ci ba. Al'umma ce haka, wato ina son ku fahimci dalilin da yake sa malamai na cizon ku, suna ɗan muku dubaru, suna karɓe kuɗin ku. Saboda ba a taimaka musu hakikatan irin yadda ake taimakon malamai da. Nan nake gaya mana babbar sallah fa akai, babbar sallah a cikin GRA, ba maganar ragon liman ake ba fa. A'a. Wallahi har la'asar ba a dafa abincin sallah ba a gidana. Har la'asar. Sai da wani ya samu ya laye ya kawo fatar ragon shi guda biyu ya ce a ba liman sadaka. Ban nan ladan ya san irin yadda gidana yake, ya sai da fatun nan ya je ya sai shinkafa ya kamun gida a dafa, shine aka samu ta magariba. Muna ganewa? Wannan haka aka yi. Shi yasa kuka ga yanzu malaman addini in ma dai ba su waye ba sun waye yanzu. Ka ƙi taimakonsa ya je neman kwangila, kana zagin shi, malamai sun lalace sun koma yan kwangila. To dan me kake so ya zama? Bai zama dan kwangila ba, ka faɗi dan abin da zai zama. Eh? Ka ƙi taimakonsa ka je neman kwangila, ce malam hada ku. Ka je talla fili property, shi ma je property. Akwai abubuwan da in malamai suka shiga za su kyala addini. Shi yasa yanzu da malamai suka fatsama neman kuɗi ba ga malinta ta kusa lalacewa ba. Akwai matsala cikin malinta. Bai kamata malamai su fatsama ba, amma da malamai za su bari ba su fatsama ba, malami yana karatu addini zai aje koma boko. Ba mu ce laifi ba ne a yi boko, amma bokon muna da wadatattun masu yin shi. Kai inda ka bari ba mai tara wurin, ka tashi ka bar gurin ba mai tare shi hakikatan. Don haka wasu abubuwan sai mun gyara su in muna so su gyaru. Waɗannan malam boka da kake gani, to in da ake ce in bera da sata, to haka ake, haka ake. A yanka raguna, a yanka raguna, a yanka raguna, a ci nama, A ci kaji, a ci daɗi, sai je ka za a yi maka addu'a ta ɗaga carbi haka. In ba haka suka yi ba, za su samu komai ba. Haka suke masu. Ai bai yarda da tsarin Allah ba. Annabi ya ce as-sadaqatu taqi Masari as-su'i. Kawai ka ɗauki wannan ka aiki da shi. Annabi yake cewa sadaka tana kare bawa daga duk wani bala'i. Allah ya yi hukunta bawa zai faɗa wani mummunan bala'i a yau, dalilin sadaka shi sai Allah ya ce a kau da shi, sai ya zauna lafiya. Shi yasa kaga iyayenmu da wuya mutum ya fita ya dawo bai sadaka ba. Wani yayi na kosai, wani yayi na fanke, wani yayi na abinci. Har makaranta allo za ga ana zuwa da shinkafa ana raba. Amma yanzu ake raba shinkafa? A ina ma kake, ina ma shinkafa take? To da haka baka da buƙata ka je wajen wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce idza sa'alta fas'alillah. In zaka ka tashi roƙo, ka roƙi wa Allah. In dai roƙo zaka yi, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in zaka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah kadai. Wannan ne wani malami ya fito ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ƙasar nan ta ɗauki ɗumi. Gaskiya ya faɗa, ko da kana ganin bai biyo hanyar da ya kamata ba wajen faɗin a irin taka fahimta, amma dai abin da ya faɗa dole ka yadda cewa gaskiya ya faɗa. Ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, na da wani tambaya.
Na'am.